Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Ɗan Waye, wanda Zahra'u Baba Yakasai ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ɗan Waye ya ƙunsa. Ɗan Waye babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali yake tafiya cikin sanyin jiki, da alama ya sha wuya. Zai sanya ka san yanayinsa nutsatstsen matashi ne. A natse ya karya lungun da ya shiga, a daidai lokacin wata fitinanniyar mota ta sako kai cikin lungun. Yanayin yadda ake jan motar da yacce sauti yake tashi shi ya tabbatar masa da cewa matashi ne ɗan uwansa. Da yake kallo, ɗaya ya yi wa motar ya maida kansa, ya ci gaba da tafiya. Hon ɗin da motar take yi ya sanya shi kallon me ake yi wa hon ɗin. Ai kuwa wata matashiya ya gani tana tafiya a natse. Don yadda ta nuna sam bata ma san matashin na yi mata hon ba. Can sai ya ga matashin ya fito a zafafe ya wanke mata fuska. Ta kuwa dafa fuskarta tana mai kallonsa, ta zuba masa ido ta ce, "Me na yi maka ina cikin tafiya za ka mare ni?" Tuni idanuwansa sun soma tsiyayar hawaye. Kan ka ce meye wannan duk mutane sun kewaye su. Daidai lokacin da ya soma masifa ya ce, "Shegiya, da na sani ma in take ki in taka banza, shashasha kawai." Ta ce, "Oho, ni ban san abin da kake cewa ba, illa iyaka na san ka zalunce ni, don ban san me na yi maka ba, ina da matsala a kunnena don ba na ji sam." "Ka ji 'yar rainin hankali, za ki ce wai ba kya ji, ga shi nan kina magana rambaɗaɗau." Mubarak da ke tsaye yana kallon su ya taka ya ce, "Abokina, ba haka ake yi ba. Saurin hannu yakan kawo da na sani, bai kyautu ba." Ya kafa mata idanuwansa yana kallon ta, ya soma magana yacce za ta fahimta ya ce, "Ke kin san kina da matsala, mai ya sanya kika fito ke ɗaya?" Ta ce, "Na yi jiran Surayya ba ta zo ba, ni kuma na tafi. Wannan ba shi ne karon farko ba, amma ya zalunce ni. Domin marin mace ƙasƙanci ne, a ƙa'idar Musulunci ba a marin fuskar mace. Jikin ma ba don duka aka yi shi ba, sai dai na bar shi da Allah." Wancan mutumin ya ce, "In ba ki bar ni da Allah ba ya za ki yi, 'yar rainin hankali?" Ya dawo da hankalinsa kan Mubarak ya ce, "Malam, ba a yi min irin abin da ka yi min yanzu don na tsani shishshigi, ke kuma ki kiyaye ni. Wallahi, na sa mota na tattaka ki." Mubarak ya kalle shi cikin mamakin furucinsa ya ce, "Ka yi haƙuri, ban san abin zai ɓata maka rai ba. Ke kuma maza mu je in raka ki saboda gudun faruwar irin haka." Suka juya mutumin ya ce, "Nonsense. Dama kana son sa kai ne, me za ka yi da musaka yadda Allah ya yi ka da kyau haka?" Mubarak da Izzatu suka ci gaba da tafiya. Zuciyarta na suya saboda takaicin abin da aka yi mata. Sun yi tafiya mai nisa suka ƙaraso wani tafkeken gida. Ta juyo ta ce, "Na gode. Na Allah ba sa ƙarewa, ga shi ka kawo ni har gidanmu." Ya ce, "To sai an jima." Har ta shige ta juyo ta ce, "Kai wanne irin mutum ne ba za ka faɗa min sunanka ba?" Ya ce, "Ni sunana Mubarak." Ta ce, "To Mubarak, sai an jima." Ta juya ba tare da ya tambayi sunanta ba. Ta shiga gida da sauri, tana shiga ta faɗa wa ummanta ta ce, "Kin ga yau ma na sha mari." Ta ce, "Ki yi haƙuri, ita rayuwa haka take." "Amma Umma, mutane ba su da adalci." Nan ta faɗa wa ummanta abin da ya faru. Surayya ta shigo ta ce, "Izzatu," ta ce, "kin ga ƙyale ni, ai kin san zan fita kika fice." Ta ce, "Kai, kin manta ina da test yau? Ki yi haƙuri, afuwan kin ji 'yar uwa." Ta miƙe ta yi falo don duk suna tsakar gidan. Mubarak yaro ne matashi ɗan shekaru 27. Yaro ne salihi na gari, wanda a duk faɗin unguwarsu in za a faɗi matashin mutumin kirki za a ba shi na farko, to zai shiga na biyu. Ya samu tarbiyya wurin iyayensa wanda suka ɗauki so da ƙauna suka ɗora masa. Ko don shi ɗaya suka haifa ne, oho. Iyayen Mubarak ba masu kuɗi ba ne, masu rufin asiri ne. Don Mubarak ya yi digiri ɗinsa. Don mahaifinsa mutum ne mai son sai ya ga Mubarak ɗin ya yi ilimi sosai. An kuma yi sa'a Mubarak ɗin mai ƙwaƙwalwa ne.
Sallamar da ya yi ya sanya mahaifiyarsa wacce mutanen unguwar suke kira da Marmo Mubarak, shi kuma Mubarak ɗin yana ce mata Ma. Ta taso tana cewa, kai yaron nan ka yi nisan kiwo, ina ka shiga ka sanya zuciyata ta kasa zama guri ɗaya? Ya kwashe da dariya ya ce, Ma sannu da gida. Ya yi dariya ya ce, na girma fa yanzu Ma. A yanzu na kai munzalin da zan kula da ku. Ta washe baki ta ce, to Mubarak yaya an dace? Ya ɗan yi jim sannan ya ce, kai Yama, rayuwar ƙasar nan na ba ni mamaki. Ki duba ki ga kyau irin na sakamakona, wai amma na rasa aiki. A Najeriya ba a duba cancanta illa a duba wa ka sani wanda yake ya san wani. Ma ta ce, kai dai ɗan nan bari. Insha Allahu sai ka samu albarkacin annabin rahama. Ya ce, amin. Ta ce, bari in kawo maka abinci. Ya miƙe, a'a ma bari in ɗauko da kaina, ai yanzu ni ya kamata kuma na dinga yi miki kina zaune. Ke dai Allah ya ba mu kuɗi in kai ki Makka har Madina. Ta ce Allah ya nuna min. Shigowar Malam Bala ta sa suka amsa sallamarsa. Ya shiga. Ma ta yi saurin ɗauko da sabuwar tabarmarta ta shimfiɗa masa ya zauna. Ya cire babbar rigarsa. Mubarak ya karɓa ya kai ta ciki. Ita ko ma ta soma yi masa fifita. Malam Bala ya dubi Mubarak ya ce, mutumina ya aka yi, ina fata an dace. Mubarak ya kaɗa kai ya ce, Baba yau da ka ga wuyar da na sha wallahi da ka tausaya min. Tun kokon safe cikina bai ga komai ba sai yanzu nake niyyar ci. Malam Bala ya dubi matar tasa ya ce, Halima sarkin ƙoƙari har kin dafa? Ta sunkuyar da kai tana dariya. Yayin da ya ci gaba da sa mata albarka ya ce, na fita ban bar komai ba ina tunanin ya za a yi sai ga shi har kin yi. To malam me amfanin neman da nake? Dama don kai da wannan ɗan nake yi. Ya ce Allah ya biya ki, ta ce amin. Shi kuwa Mubarak addu'arsa ɗaya. Allah ya ba shi aiki ya sanya iyayensa su ji daɗi. Ma ta tashi ta kawo wa malam abinci tare da Mubarak suka ci suka ƙoshi. Suka kuma kama hira. Haƙiƙa iyayen Mubarak suna son sa soyayya mai zafi. Don ko zazzaɓi in Mubarak ya yi duk sai sun rame. Allah kuma ya taimake su yaro ne nutsatstse don ba ya son ya ga abin da zai taɓa mutuncin iyayensa. Sun jima suna tattaunawa a kan neman aikin da Mubarak ɗin yake yi, har yanzu shiru. A firgice ya farka daga baccin da yake yi ya tofa addu'ar da Annabi ya yi umarni da a yi idan ka yi mummunan mafarki. Don mafarkin da ya yi dole ne ya kira shi da mummunan mafarki. Ya zuba ƙafafuwansa ƙasa yayin da yake zaune a bakin gado. Ya dafa fuskarsa da hannunsa. Abin da ya gani a mafarkin ya rinƙa dawo masa kamar dai a gaske. Ya ce, "O ni fa, kada na je na mari aljana. Yarinya kin fitine ni kullum na kwanta sai na yi mafarkinki, anya za a kwashe da gaskiya?" Ai babu shiri ya yi alwala ya ɗauko Alƙur'ani ya soma karatu. Har sai da ya ji mahaifinsa na buga masa ƙofa ya tashi su tafi masallaci. Ya fita suka tafi tare da mahaifinsa. Mustapha zaune ya yi tagumi cikin falon mahaifiyarsa ta fito. Irin manyan hajiyoyin nan ne, amma fa kyakkyawa ce ajin ƙarshe. Ta ce, lafiya kake my boy? Ya kaɗa kafaɗa. Momi na ɗebo ruwan dafa kaina. Ta ce, kamar yaya? Ya ce, zauna ki sha labari. Ta zauna a natse ta shafi kan ɗan nata ta ce, ina jin ka. Mustapha ya ce, wata yarinya ce kyakkyawa Momi. Ta san halin wautar Mustapha, ko kuma in ce shagwaɓa, ta san shi yanzu zai yi kwaɓa. Don haka ta yi saurin cewa, ita kyakkyawar son ta kake? Ya ce, no Momi, yana zuwar min a mafarki. Daidai nan Alhaji Majid ya shigo yana takawa a hankali. Ba wani tsoho ba ne don 'yan matan zamani za su so a ce ya aure su. Sai dai shi mutum ne mai kamun kai ba kamar yacce wasu masu kuɗin yanzu suke ba. Domin a zahiri masu kuɗin yanzu za su hana 'ya'yansu yawo amma 'ya'yan talakawa su ke tarawa cikin guest house nasu. Abin da ba za ka so a yi da 'yarka ba, shi kake yi da 'yar wani. To shi Alhaji Majid babu ruwansa da kula mata, in ba matarsa ba Hajiya Saratu. Mace ce 'yar ƙwalisa wacce ta san yacce za ta kula da mijinta. Ya shigo da sallama, ta kalle shi a matuƙar taƙaice ta ce, au, har ka tashi a baccin? Ya harare ta, ya mai da hankalinsa kan Mustapha. Ya miƙa masa hannu Mustapha ya noƙe. Ka gani za mu ɓata. Ya ce, Allah Abba in ka miƙo min hannu sai in ji duk duniyar ta yi min kaɗan. Sai in ji wani bambaran ƙwai. Ya kamata a ce ka saba Mustapha nawa. Da ai kana ba ni hannu, yanzu ka daina. Hajiya Saratu ta ce ya yi hankali ne, ya ga rashin dacewar hakan.
Wai ko lafiya kake? Ya girgiza kai ya ce, Abba wallahi wata kyakkyawa ce take zuwar min a bacci. Anya ba aljana na mara ba? Sai Abban ya dube shi ya ce, meye labarin har ka mare ta? Bai ɓoye ba ya faɗa masu. Cikin tsananin ɓacin rai Hajiya Saratu ta ce, wai bai yaushe za ka daina hauka ne? Kullum sai na yi maka fama da kai amma kamar ina ƙara zuga ka. To yanzu in aljana ce ai ka jaza mani. Abbansa mutum ne mai sanyin hali ba shi da zafin mami. Saboda haka sai ya lallashe ta tare da cewar Mustapha yaro ne zai daina. Ta ce har yaushe? Saurin hannu ba shi da daɗi. Ya shafi kan Mustapha da ya ɓata ransa ya ce bai ba na son saurin hannu ka ji, bare dukan mace wacce aka fi son a tausaya mata. Domin mace daraja ce da ita ka ji boy? Ya gyaɗa kai ya ce Abba na yarinyar 'yar rainin hankali ce. Ce min ta yi ba ta ji kuma magana raɗau tsabar iskanci ne. Hajiya Saratu ta harare shi ta ce, ai yanzu ga shi nan haƙƙinta ya kama ka. Daga mafarki sai so kuma. Alhaji Majid ya ce a'a kada ki yi masa baki. Gaba ɗaya suka yi dariya, ba ma son ta nake ba me zan yi da dunkum. Can dai. Daga nan suka ci gaba da hirarsu. Hajiya Saratu ta gayyace su cin abinci don ko kusan an shirya tebur, shi ake jira kuma ya fito. Sallamar Suhaila Maman Mubarak ta ji, ta ce a'a yau a gari? Tana dariya ta ce ma ni ce ta shigo ta sadda ma tana shara. Take ta karɓi tsintsiyar ta ci gaba da yin shara ta ce, daga zuwa inda sabo ma ta saba. Tana gama shara ta shiga ciki ta ɗauro zani ta hau wanke-wanke suna hira. Bayan ta gama ta shige ɗakin ma. Can ma ta ji shirin ya yi yawa ta shigo a zatonta bacci take. Amma sai ta tarar ta tsaftace ɗakin fiye da da. Don ma tsafta ce da ita, ga shi ta haɗo kayan wanki ta ce, uhum na yi zaton kwanciya kika yi, shi ne kika haɗo wanki, ke ba kya son hutu. To ba ni da sabulu sai ki ajiye. Ta yi dariya, na zo da sabulu na. Ma ta bi Suhaila da kallo ta ce, ni kam wallahi ba na son in ganki kin zo kina aikin wahala. Suhaila ta ce, ma meye abin wahala, a gida ma aiki nake. Ni babu ruwana da masu aiki, dole dai ma ta rabu da ita. Ta sanya sanwar abinci, tana cikin yin wankin Mubarak ya shigo. Ya ce, wai wata sabon gani.
Ta sha kunu ya ce, haba 'yar ƙanwata yaushe kika zo? Ta yi banza da shi ta ci gaba da aikinta. Ita kuwa ma ta yi musu banza uwa ba ta ji su ba. Ya ce, ai wahala ba naki ba ne, bari in zo in taya ki. Nan ma ba ta tanka ba. Ya ce, ki faɗa min laifina sai in gyara kin ji sista. Amma in kika yi min shiru sai in ga kamar ban cancanci haka ba. Ta saci kallon ma sai ta ga ma ashe ba ta wajen. Hakan ne ya ba ta damar wurga masa wani irin kallo sannan ta ce, Barik, kana ba ni mamaki. Ya ɗan sha kunu ya ce, to masu saurare, bari mu dakata a nan.